إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، masu kallon mu da sauraron mu ta wannan tasha tamu mai albarka, Salaha Media TV, ina muku barka da sake kasancewar mu a wannan shiri namu mai albarka. Kamar yadda ya zama tamkar al'ada ce a wannan tasha, mukan kawo muku abubuwan da suke tunasarwa da wa'azantarwa. To a yau ma muna so mu tunasar kuma mu faɗakar da 'yan uwa musulmai haɗarin da ke cikin zagin shugabanni. Kafin farawa da komai, ya kamata mu ambata daga cikin abubuwan da musulunci ya damu da su sosai ya kuma ba su kulawa ta musamman, akwai maganar shugabanci. Har ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa ko da tafiya ce ta haɗin mutanen da suka kai su uku, to su zaɓi mutum ɗaya shugaba a cikinsu. Kamar yadda Abu Dawud ya rawaito faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Idza kharaja thalathata fi safarin falyu'mar ahaduhum." Idan mutane uku suka fita domin tafiya, to zaɓi mutum ɗaya shugaba a kansu. Saboda wannan muhimmanci da shugabanci yake da shi, shi ya sa musulunci ya sanya wasu sharuɗan da dole sai mutum ya cika su kafin ya zama shugaba. Kuma su ne sharuɗan da mutum zai kula da su kafin ya zaɓi wani a matsayin shugabansa. Ga sharuɗan kamar haka: Na farko, ya zamo mai riƙo da addini. Na biyu, ya zamanto wayayye mai ilimi. Na uku, dole ya kasance mai adalci tsakanin talakawansa. Na huɗu, ya zamo mai tunani da hangen nesa, ba wanda za a juya sa yadda ake so ba. Na biyar, ya zamo jarumi mara tsoro. Na shida, dole ya zamanto mai cikakken lafiya. Na bakwai, ya zamanto namiji ne ba mace ba. Na takwas, ya zamanto baligi mai cikakken hankali. A duk lokacin da aka samu wanda ya cika waɗannan siffofi, to su ya kamata mutum ya zaɓa. Idan ba a samu duka ba, sai a duba wanda yake da mafi yawa daga cikin siffofin. Domin a duk lokacin da al'umma suka yi dacen samun shugaba irin wannan, cikin sauƙi za su samu shugabanci na adalci da riƙon amana, saboda zai ba su dukkan haƙƙoƙinsu da ke kansa. Kuma mu sani cewa shugabanci yana da matakai da dama, daga ƙaramin mataki har zuwa babba. A yankinmu na arewacin Najeriya, a matakin jiha, muna da shugabanci nau'i biyu. Akwai shugabancin gargajiya wanda suka kama tun daga mai unguwa har zuwa sarki. Sannan akwai shugabanni na gwamnati waɗanda suka kama tun daga kansila har zuwa gwamna. Dukkan hakkokin da za mu yi bayaninsu a cikin wannan shiri tamu mai albarka sun shafi gwamnati ne da talakawansu, sun shafi shugabanni da talakawansu, musamman ma shugabannin gwamnati waɗanda dukiyar al'umma take hannunsu. Sai idan Allah ya kai mu wani lokaci za ku ji ni ɗauke da ci gaban shirin. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalam.